Nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwa na sabon shirin na tsokacin mako, inda muke tattauna batutuwa na siyasa, zamantakewa na arewacin Najeriya da ma kafatan Najeriya da ma inda harshen Hausa ya je a duniya. Inda labari ya bullo, muna zuwa mu binciko shi kuma mu tsokaci akai. Maudu'in mu na yau maudu'i ne abin takaici. A mu ne a jiya ne ko shekaran jiya, 'yan kwanakin nan aka gurfanar da wasu yara ƙanana wanda kusan an musu horon yunwa da horon hadda ƙishin ruwa ma, an azabtar da su. An gurfanar da su a gaban kotu sakamakon ana zargin su da laifin yunƙurin hamɓarar da gwamnati sakamakon zanga-zanga da suka yi a 'yan watannin da suka wuce. Za mu yi tsokaci akan wannan maudu'i, mu faɗi me ya faru, mu yi tsokaci ɗaya zuwa biyu ko uku akan wannan batu. Wai me ya faru ne? A sanin mu ne, sakamakon matsin tattalin arziki da aka shiga tun bayan cin zaɓen wannan shugaba Bola Ahmed Tinubu, an shiga matsi sakamakon wasu abubuwa guda biyu da yi. Na farko, cire tallafin mai da kuma cire tallafin dala, ya sa kayan masarufi sun yi hauhawa, hauhawar tashin goron zabi, ya zamanto cewa mutane da yawa sun shiga halin yunwa. Saboda haka mutane suke cewa tun lokacin ya kamata a fito a yi zanga-zanga na lumana, a nuna wa gwamnati ɓacin ran jama'a, a nuna musu cewa yanayin halin da ake ciki. To wannan zanga-zanga an fito watan Agusta, 1 ga watan Agusta har zuwa 10 ga watan Agusta na shekarar 2024. Mutane suka fito suka yi wannan zanga-zanga. To amma zanga-zanga ya ɗauki wani salo, ya zamanto cewa wasu ne ko kuma wasu daga cikin ɓata gari daga cikin 'yan zanga-zangar suka hau fasha shagunan mutane da fasa kayan gwamnati da sauransu, da ɗaga wasu tutoci na Rasha, da kuma kira ga sojoji masu karɓi mulkin gaba ɗaya. To wannan ya ɓata wa gwamnati rai, ta sa ta tattara wasu daga cikin wannan 'yan zanga-zanga, da yawa daga cikin su yara. To aka tattara yara kusan dai da yara da wasu manya tsiraru daga cikin su wajen su 114. To aka tsare su kusan kwana 93, wato wajen wata 3 kenan da kwanaki. To ana mutane suka yi ta kiranye kiranye cewa ko a sake su ko a gurfanar da su a gaban kotu. To shine a 'yan kwanakin da aka gurfanar da su a gaban kotu aka fito da su, wato yunwa ta cinye su. Kusan wasu ma zaka ce kamar wanda suka fito daga yaƙi, inda hotunan nan da ake za irin yaƙin Somaliyan nan, kaga an yaƙi ba abinci ba kaza. To wanda yake nuna cewa alamu 'yan sanda sun musu horon yunwa, sun musu horon ƙishin ruwa. A lokacin ma za ga ana ba su biskit da ruwa, suna kokawa wajen cin biskit ɗin da ruwa, wanda ya nuna cewa kamar misali ba a ba su abinci kenan, ko kuma wataƙila sau ɗaya ake ba su abinci a rana ko abu makamancin haka. To za mu yi tsokaci a kai lokaci kusan guda uku akan wannan lamari. Tsokaci na farko shine, kamar yadda muka faɗa, a Najeriya kusan kashin dankali ne, manya suke taka ƙanana. Kusan wanda ake ganin cewa yana da ƙarfi ma ko shi ne yake da gata a Najeriya. Mun sha ganin a Najeriya an sha kama 'yan ta'adda, manya-manyan jigajigan 'yan ta'adda, wanda ma ake zargin sun saka bom sun kashe mutane, wanda suka ɗauki bindiga, ba sai mun kama suna ba dai akwai da yawa. Misali kar mu kama suna wanda ya kama an ci zarafinsa. Kai wasu ma yanzu zama manyan 'yan siyasa a abin da 'yan ta'adda ɗin. Wato sai ga an kama ɗan ta'adda an tsare shi kwana kaza kwana. Akwai wanda ma yanzu ɗan ƙabilar Igbo wannan Nnamdi Kanu, ba kama suna dai, gashi yana tsare, amma sai ga an kawo mutum kotu, gashi nan yaran sa sun ɗauki makamai suna kashe 'yan sanda da sojoji, amma ga mutum ɓul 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 ana kula da shi. To wato shin wayannan yaran an musu haka ne saboda su ba 'ya'yan kowa ba ne? Wato saboda su 'ya'yan talakawa ne kenan, ko kuma abu makamancin haka? Tsokaci na farko kenan. Tsokaci na biyu, za ga mutane suna ta magana, a'a ai wannan wasu ne suka yi, a'a 'yan sanda ne, ai kaza kaza ne. A'a, ba fa wani jami'in gwamnati da ya isa wannan abun ba da tare da sahalewar shugaban ƙasa ba. Kamar wannan magana ne ta wannan malami ne yake cewa ai shugaban ƙasa ya tafi ina ne, Faransa ko ina ne, an ƙara kuɗin mai bai sani ba. Ai ba zai yi ba. Ba maƙarrabin gwamnatin da ya isa ya yi wannan abu, ya kama wa'annan yara ya musu horon yunwa ba tare da izinin shugaban ƙasa ba. Saboda haka kawai Allah da ya jefa mu ta ƙabilu suke cewa one chance, mun shiga one chance. Mulki ne dai kawai zaka iya cewa mulki na mutanen da zaka iya cewa gaskiya ba su adalci. Mulki kamar irin na Allah na tuba, mulki irin na Fir'auna, wato azabtar da kai da yunwa kuma ka fito ka yi zanga-zanga akan yunwa, a ƙara kama ka, a ƙara maka horon yunwa. To wannan kaga duka duka kan duka kenan. Abu na ƙarshe da za mu tattauna akai shine a wa'annan mutanen a hasashen tsokacin mako ya nuna cewa mutanen nan sun gano fa cewa Allah ya jarabce su, sun yi amfani da kuɗi, sun yi amfani da cewa su musulmai ne, muslim muslim ticket, sun ci zaɓe. Allah ya jarabce su kuma ba su iya mulkin ba. So da haka sun gano cewa fa shekarar 2027 in aka zo zaɓe, mutane fa saboda yunwan da aka shiga fa da yawa fa ba za a zaɓe su ba. To yasa suke nuna wannan alamun cewa to shikenan fa su fa tunda sun san ba su zaɓe, idan aka yi zaɓe na keke da keke na gaskiya ba su ci ba. So da haka suna yunƙurin cewa su murɗa zaɓe. Don an murɗa zaɓe, ƙarshe me za ku yi jama'a? Mu talakawa sai mu fito zanga-zanga. To an nuna cewa fa in ka fito zanga-zanga fa ga fa sakamakonka.
Ka gani ko? To ko horo su kamar taura tsakuwa suke yi ne saboda aya ta ji tsoro. Wanda ke wannan ma tsakuwa ba ne tunda talakawa wannan yara ga sanan. To wannan dai shi a tsokaci na ƙarshe kenan. Wato sun san cewa ba su zaɓe ba nan gaba. So da haka in ba su zaɓe ba, in muka fito zanga-zanga za su yi amfani da jami'an tsaro a tsare mutum, a masa kuma horon yunwa ko kuma a kashe shi. Tunda yanzu wannan yaran, Allah na tuba, da yawan suna faɗuwa a kotu, baka sani ba, wasu ma in aka koma gida sai asibiti. Allah dai Ubangiji ya kawo a ƙarshen wannan fitintunu. Alhamdulillah, mun ga cewa ana zancen cewa manyan mutane sun shiga wannan lamari, malamai sun shiga, sarakuna sun shiga. Muna fatan Allah ya fito da wannan yara lafiya, Allah ya gyara ma ƙasar mu Najeriya. Shirin mu na shirin tsokacin mako shi ne mu takaitaccen zango mun tattauna akan wannan batu na wayannan yara da aka kama su sakamakon zanga-zanga da suka yi a watan Agusta. Muna fatan Allah ya fito da yaran nan lafiya, Allah ya gyara mana ƙasar mu Najeriya. A shirin tsokacin mako zai tsaya a nan, sai kuma wani satin. Kafin nan jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kai lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.